Akwai Turancin da za ka yi wa abokanka, mutanen gidanku da kuma mutane a kasuwa wanda kuke mu'amala a yau da kullum. Wannan Turanci ana ce mishi informal English. Turanci wanda za ka ma gayunka, abokai, 'yan uwa. Akwai kuma Turanci na kamala, ma'ana Turanci na girma wanda ake ce mishi da formal English. Akwai yadda za ka yi Turanci a kasuwa da 'yan uwanka da abokai, akwai kuma Turanci wanda za ka yi na kamala a ofis da guraren girma. Don haka, Turancin suna nan kamar haka. Akwai informal English. Informal Eng. Akwai kuma formal. Muna fahimta? A Turanci na yau da kullum, idan za ka ce na sayi wani abu, sai ka ce I buy. I buy. Turanci na kamala kuma ba I buy za ka ce ba, sai ka ce I purchase. I purchase. Muna fahimta? Turanci na yau da kullum, idan za ka gyara wani abu, za ka ce I fix. Fix. Turanci kuma na kamala sai ka ce I rectify. I rectify. Turanci na yau da kullum za ka ce I control, ma'ana kana jujjuya al'amari. Control. Control. Turanci na kamala kuma sai ka ce I regulate. I regulate. I regulate. Turanci na yau da kullum za ka ce I copy, kamar ka copy wani abu. Copy ma'ana kamar ka kwashe wani abu, ka kwafa irin shi. Turanci kuma na kamala sai ka ce I replicate. Replicate. I replicate. Muna fahimta? I replicate. Turanci na yau da kullum za ka ce in da ka tambayi wani abu ko kuma ka tambaya akan wani abu, sai ka ce ask. Ask for. Ask for. Turanci kuma na kamala sai ka ce I request. Request. Wannan su ne a taƙaice zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, kuma ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwan wanda ke ƙara mana Turanci a yau da kullum. Da fatan mun benefiting da wannan Turanci guda biyu mabambanta, amma wannan Turanci ne na yau da kullum wanda ake ce mishi informal English, da kuma Turanci na kamala wanda ake ce mishi formal English. Zauren mu koyi Turanci, ga masu sha'awan komawa makaranta da yin karatu daga tushe, za su ɗauki namban mu su mana magana a WhatsApp mu ci gaba da karatu. Sai mun gan ku zauren mu koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo. Bye bye.